Masana sun fara tattaunawa dangane da batun da ya janyo aka kori jamhuriyar Nijar daga ƙarƙashin ECOWAS da kuma wasu abubuwan mamaki, ko kuma a ce ƙoƙarin da jamhuriyar Nijar ɗin ta fara na nema ma kanta 'yanci yana ɗaya daga cikin abin da ya fusata shugabannin na ƙungiyar ECOWAS. A gefe ɗaya kuma ana kallon kalaman Janar Tani Abdurrahmani na cin ko in kula da halin da ƙungiyar ta ECOWAS ta shiga a kansu ko kuma dalilin da yasa take neman tattaunawa da su. Ana dai ganin cewa tun bayan da aka gaba ma jamhuriyar ta Nijar takunkumi, akwai buƙatar jamhuriyar ta Nijar ɗin ta san irin kalamai da kuma abubuwan da za ta dinga furtawa. Ana ɗaya daga cikin dai manya-manyan kalamai da wato Janar Tani Abdurrahmani ya fara furta dangane da wato kasancewar ECOWAS ɗin akwai ta ko babu ita, ya ce jamhuriyar Nijar na iya komai. Yanzu haka dai haɗin gwiwar da jamhuriyar Nijar ta samu tsakanin ƙasashen Mali, Burkina Faso, ana ganin su ne suka taimaka ma jamhuriyar ta Nijar wajen fara ƙirƙirar hanyoyi wato da suka shafi man fetur da lantarki da ma batun buga sabbin kuɗi domin daina yin amfani da kuɗaɗen sefa. Yanzu haka dai jamhuriyar ta Nijar dai ta ƙara fuskantar matsala da kuma takunkumin da ke ƙarƙashin wato ƙungiyar ECOWAS da ta ƙaƙaba mata. A jiya dai ne ko kuma za a iya cewa mun kawo muku rahoto na musamman dangane da yadda ƙungiyar ta ECOWAS ta yi fatali da kuma dakatar da jamhuriyar Nijar daga ƙarƙashin ta. Wannan dai za a iya cewa shine babban wanda abubuwa wanda za a iya cewa suka fi jan hankulan mutane a wannan lokaci. Sai dai kuma jamhuriyar ta Nijar ɗin na da hanyoyin da za ta bi domin magance matsalolinta. Sannan dai babban ƙalubalen da ake fuskanta ko kuma Nijar ɗin ke samu, wato batun tarewar sojojin wato ƙasar Faransa da suka ƙi ficewa daga ƙasar ta Nijar. A yanzu haka dai akwai sojojin Faransa sama da 2,000 a jamhuriyar ta Nijar kuma a birnin Niamey. Duk da yake dai yarjejeniya da aka yi ta sojojin su kammala ficewa a ƙarshen wannan shekara, amma sojojin na Faransa sun ƙi ficewa. Batun dai ƙin sakin shugaba Muhammad Bazoum yana ɗaya daga cikin abin da ke rikita wato ƙasar ta Faransa da ma ƙungiyar ECOWAS. Ita kuma jamhuriyar ta Nijar ɗin ko kuma tsarin na sojoji suna riƙe da Bazoum ɗin ne domin dai kafa ma sauran ƙasashen tarko. Ana ganin cewa dai rashin Bazoum ɗin a hannun sojoji na iya kawo tarnaƙi, sannan kuma ci gaba da riƙe shi shi ma wata babban matsala ce. Wannan da yake nuni da cewa kenan ana tsaka mai wuya a wato ɓangaren tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙungiyar ta ECOWAS da ma ƙasar Faransa. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙungiyar ta ECOWAS dai a yanzu haka za a iya cewa yana ci gaba da fuskantar matsaloli.